Sai ce to da Allah ina roƙonka abu ɗaya, abu ɗaya nake roƙonka, don Allah ka taimake ni ka min wannan abu. Yace mene? Yace ni na da ka bar ni a nan zan tafi da kafa, Allah zai tsare ni, amma don Allah duk wanda ya tare ka ya ce a ina ka samu dokin nan, dokin sananne ne, kowa ya san shi cikin sifan ma da aka faɗa ke da duk wanda zai gan shi zai gane, kamar mota ce da namba da alamanta ita kaɗai ce a garin. Aka tsare shi, ya ce duk wanda ya tambaye ka kar ka ce sata kai, kar ka ce kwacewa kai a wajen mai ita, domin in ka faɗi haka yanzu duk wani man an zo neman taimako a gurinsa ba zai yi ba, ka ce mai ita ne ya baka. Allahu akbar. Ya ce inda an yi ka ce kawai ni ne na baka, kar ka yadda ka ce kwacewa kai a gona. In ka ce ka kwata, wani ma yanzu in ya zo za a taimake shi zai ce ba za ba. Abin da ke faruwa a Najeriya ba kenan. Har an wasiya ake, in ka tafi kana tafiya a mota a cikin jeji, kaga wani ya tsaya yana maka haka ya buɗe bonnet, kar ka yadda akwai sauran barayin a ciki. Ba abin da ake ta yi ba kenan, har aka daina taimako. Sai wani ya ce ina maka nasiha, kar ka ce a gona, kar ka ce kwata kai, ka ce kyauta ya baka, dan a rage rashin mutunci a gari, dan kuma masu mutunci su ci gaba da yin mutuncinsu ko da za a musu irin wannan. Sai mutumin nan sai ɗora hannu aka, sai ce ni kuma saboda la'ananne ne a wajen Allah sai in yadda karɓi jakinka, taimaka ka kai mu gari mu tafi tare. Ya masa wa'azi ko bai masa wa'azi ba?